أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا نبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa yammacin Laraba da ya kasance 23 ga watan Rabiul Akir, wata na huɗu a cikin jerin watannin hijira, shekara na 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 10, 2025. Idan ban manta ba, a sati da ya gabata mun karanta dogon hadisi da yake ba da labarin Kab da shi da mutane guda uku ko sabbai guda uku da aka yanke magana da su, ba su alaka da kowa, hatta iyalansu aka ce sai su rabu da su. So Kab yana cikin wannan yanayi, ya ce bayan sun kai shekara 40, sai fa bainama ana amshi fi suqi Madina idha nabatiyun min nabati ahli Sham mimman qadima bi ta'ami yabi'uhu bil Madina yaqul. Yace yana zaune haka bayan wannan masifa da ta same shi, wanda aka yanke hulɗa da shi, ba wanda yake da magana da shi, hatta makusantansa da abokanansa da danginsa. In ya shiga kasuwa ba mai mishi magana, ya je masallaci ba mai mishi magana. A wannan rayuwan ta mishi kunci, ya rasa ya zai. Ya ce a tsakanin haka wannan fitina din, wannan jarraba da Allah sarki ya jarraba shi da shi, yana cikin haka sai kai ga wani mutum daga Sham ya gabato da abinci, ya zo zai sayar da shi a Madina. Da ya zo kasuwa sai ya kul yana cewa: "Man ya dullu ni ala Kab bin Malik?" Ya ce, "Wa zai nuna min Kab ɗan Malik?" Fatafikan nasu yashiruna lahu ilayya. Sai ce sai mutane suka fara suna nuna ni zuwa gare shi, suna ce mishi: "Gani nan, ni ne Kab ɗin." Dama kamar da shi Kab ya ce shi yana zuwa masallaci, yana zuwa kasuwanni. To da suka nuna shi, hatta ja'ani, ya ce sai ya zo zuwa gare ni. Fadafa ilayya kitaba min maliki Gassan. Ya ce sai ba ni wani littafi, wata wasiƙa daga sarkin Gassan. Wa kuntu katiban, ya ce kuma na kasance na iya rubutu, na iya karatu. Faƙaratuhu fa idza fi, ya ce sai na karanta wannan wasiƙa ɗin, kuma ga abun da yake ciki. Ya ce mishi: "Amma bat." Bayan ya gabatarwa sai ce bayan haka: "Fa inna qad balagana anna sahibaka qad jafaka." Yace haƙiƙa lallai mun ji abokinka ya wurgar da kai, ya wulaƙantar da kai. Don haka walam ya ja'alka lahu bidari hawani wala madiya'atin. Yace kuma Allah madaukakin sarki bai saka ka ba a wajen wulakanci ko kuma tauye maka ‘yancinka.
Sai ce falhaqqu bina nuwasik, ya ce to don haka ka zo kawai mu tafi, ka dawo muna tare, ka dawo ka bi addini mutum da yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore ka, baya mu'amala da kai, ya hana yi mu'amala da kai. To sai Malik ko Ka'ab bin Malik ce fa qultu hina qaratuha, ya ce sai na ce lokacin da na karanta wannan wasiƙan, wa hadhi aidan min albala, ya ce wannan shi ma wata bala'in ne. Yanzu har wanda ba musulmai ba su za su min tayi in zo in zauna da su, in zo in koma addinin su, in bar addinin musulunci. Sai ce to wannan shi ma wani bala'in ne kuma ya sake tinkaro ni. Bayan ga bala'in zai je sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mishi sallama, yana kallon bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya amsa mishi sallaman ko bai amsa ba? To ya ce a wannan yanayin an yanke hulɗa da shi, amma zai je kasuwa ya yi wa ɗan uwan shi magana, kowa yawa magana ba mai amsa mishi. To sai ga wasiƙa daga wani sarki, ya ce ka zo kawai mu ci gaba da addinin mu kawai na bauta wa gumaka. To sai ya ce lallai wa hadhi aidan min albala, ya ce lallai fa ga wata kuma jarrabawar ta zo, jarrabawa kan jarrabawa. Sai ya ce fatayammamtu biha tannura fasajartuha, ya ce sai na tukukuye wannan takarda ɗin, sai na saka ta a cikin murhun, sai na ƙona ta. Ya ce kawai wannan takardar ba ta da amfani, sai ya samu kawai mai soya, misali mu ce ko sai muwa nan, ya je same ta kawai, ya je wurga wannan takarda a cikin wuta. Ya ce domin wannan masifa ce, yanzu shi ka duk imanin shi ya ce yanzu ya bar addinin musulunci ya tafi wani addini, ya ce to lallai masifa ta kai masifa. To ka bai komai ba, da ya karanta ta kawai sai ya ɗauki wannan takarda ya ƙona ta. Sai ce hatta idza madat 40 min alkamis au kamsina, ya ce sai da ya kai wajen kwana 40, sai da kwanaki 40 suka shige, cikin kwanaki 50 da muka yi, wastalbathal wahayu, sannan wahayi ya ɗauke, aka samu jinkirin wahayi, ba turo wahayi ba, suna zaune a cikin wannan yanayi ɗin. Idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tini, ya ce sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gare ni. Fa qala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga an turo wani manzo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ɗan saƙo zuwa ga Ka'ab. Fa qala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya muruka an ta'zila imra'atak, ya ce to yanzu fa abun ya ƙaru, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtanka ka nisanci iyalinka. Da farko ko kafin wannan kwanaki 40 yana zaune da iyalinsa, amma sai ga shi daga baya kuma aka sake turo mishi cewa ga ɗan saƙo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to yanzu matanka ma ka nisance ta. Ka'ab sai ce fakultu, sai na ce udallikuha amma za afal, sai ce zan sake ta ne ko kuma me zan aikata? Manzo Allah sallallahu alaihi yana nufin in nisanci iyalina, shin in sake ta ne ko me zan aikata? Kala, sai ya ce mishi bali tazilha fala takrabannaha, ya ce a'a, ba sakinta za ka yi ba, amma dai ka nisance ta, kar ka kusance ta, babu wata alaƙa da zai haɗa ka da ita. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalik, ya ce sai aka aika wa abokanai na ɗin nan guda biyu da irin wannan wasiƙa ɗin, su ma su nisanci iyalansu. Faƙultu li imra'ati, ya ce sai na ce wa matata, Alhiki bi ahliki fakuni indahum. Sai ce to ki koma gidanku, ki koma gida ki kasance tare da su, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, har sai ranan da Allah madaukakin sarki ya yanke hukunci a kan al'amarin namu. Yanzu kan ki tattara ki tafi gida. Fajat imratul Hilal bin Umayya ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat lahu. Sai matan Hilal, ɗaya daga cikin wayannan wanda Allah madaukakin sarki ya jarraba su da Ka'ab bin Malik, sai ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahu, sai ta ce mishi, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'iun laysa lahu khadim. Ta ce lalle fa Hilal shi dottijo ne mai rauni, ga tsufa ga rauni, sannan laysa lahu khadim, kuma bai da mai yi masa hidima, ba wanda zai mishi hidima. Fa'al takrahu an aqdumahu? Sai ta ce shin ba ka son in mishi hidima ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, walakin la yaqrabannaki, ya ce sai dai kar ya kusance ki, ki je ki mishi hidima amma kar ya kusance ki. Faqala, sai ta ce innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in. Ta ce wallahi lallai shi fa ba wani abu da yake motsi a gare shi. Wa wallahi ma zala yabki mundu kana min amrihi ma kana ila yaumi hadha. Ta ce kuma wallahi da bai gushe ba yana kuka tun ranar da wannan al'amarin ya kasance har zuwa yau, banda kuka ba abin da yake, baya ma nema na, sai dai mishi hidima na tunda ya kasance dattijo kuma ya rauni. Faƙala li badu ahali, sai wani suka zo suka same ni, Ka'ab kenan yake cewa bayan an yi wa matan Hilal izini ta mishi hidima, kuma bayan ta gaya mishi ga yanayin, ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanayin da shi Hilal yake, ya tsufa kuma yana da rauni. Faqala li badu ahli, sai ce sai wayansu daga cikin iyalaina suka ce mini, lawista zanta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi imratik, suka ce ya ka je ka nemi izini mana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar matarka ta zona da kai. Faqad adana li imrati Hilal bin Umayya an takdumahu, ce domin hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Hilal ko matar Hilal bin Umayya ya mata izini da ta mishi hidima. Faƙultu, sai ya ce la astazinu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ba zan je nemo izini ba, baran zona da ita ba. Ya ce me yasa? Wa ma yudrini ma za ya kulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza stazantu. Ya ce don ban san me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya min in na nemi ya bani wannan dama din ba. Kuma ya ce wa ana rajulun shabun, kuma ni na kasance mutum ne kuma saurayi, ni saurayi ne ba tsoho ba. Shi kuma Hilal ya tsufa har ya yi rauni, tsufan ya kai tsufa, bai zai iya zama ba sai ya sa mai mishi hidima. Shi kuma Ka'ab dama ya ce shi da shi yana da ƙarfi, yana matashi, zai je sallah, ya je kuma ya tafi ya je kasuwa, amma dai ba mai mishi magana. To sai ya ce shi bai zai iya ba, saboda idan muka duba wannan tarihin, Ka'ab shi yana da tsoron Allah ƙwarai da gaske, shi yasa baya so ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kawai ya ce abun da yafi shine ya tattara mata mai da ita gidansu kawai. Dama ya ce mata ta koma gida sai ranar da Allah madaukakin sarki ya hukunci akan wannan al'amari nasu. Falabistu bi dhalika ashra layalin, Ya ce haka na zo na kwana 10. Bayan an ce to yanzu matar shi ma ta tafi ta bashi, kwana 10 ya ce fakamula lana kamsuna lailatan min hina naha an kalamina. Sai ce sai ya cika kwana 50 daga lokacin da aka hana mana magana. Da ya kwana 40 ko da suka yi kwana 40 ba a musu magana. Aka sake turo ɗan aike, aka ce to yanzu iyalansu ma su tafi su basu, kar su zona da su, su nisanci iyalansu. Kenan ciki zafi, waje ma zafi. In ya dawo gida ba wanda zai samu a gidan, ko ba wanda zai zona da shi. In ya fita ma haka ba mai mishi magana. Sannan sai ce thumma sallaitu salatal fajri sabahal kamsina lailatin. Sai ce sai na yi sallah, sallan asubahi a ranan ko safiyan kwanan mu 50. Ala zari baiti min buyutina, ya ce a kan gidaje daga cikin gidajenmu, ya yi sallah a gida. Fa bainama ana jalisun, ya ce a tsakanin ina zone, ala halin allati zakara Allah ta'ala minna, akan halin da Allah madaukakin sarki ya ambace mu a kai. Kad daqat alayya nafsi, sai ce sai ga raina ya kunci. Wa daqat alayya ardu bima rahubat, kuma haka ƙasar gaba ɗaya sai ta yi mishi kunci. Duk da ƙasan tana da faɗi, amma sai ganta ta dawo ɗan ƙarama, ƙasar ta dawo ƴar ƙarama, ko ta ina ya fita baya jin daɗinta. Tsanani ya shiga cikin tsanani. A da da farko kamin ya dawo gida zai samu iyalin shi su hira, to yanzu ba iyalinsa ma. To bayan sun cika wannan kwanaki 10, wanda ya ciki ta kwana 50 ba a musu magana, a yanke hulɗa da su. Ya ce samitu saukan sarikan Aufa ala sal'i, ya ce sai na ji wani sauti mai ƙara wanda na ji shi a saman duwatsu. Ya ƙulu, yana cewa bi ala sautihi, da sauti maɗaukaki, ya Ka'ab bin Malik abashir. Sai ce ya Ka'ab ɗan Malik, albishirinka. Yana jin haka fakarartu sajidan, ya ce sai na faɗi na yi sujada kawai. Waraftu annahu qad jaa faraj, ya ce hakika daga aka ce ya Ka'ab albishir, ya ce sai na san kawai cewa lallai yanzu kan mafita ya zo, yanzu kan an samu mafita, tunda har albishir ake min. Ya yi kwana 50 ba wanda yake mishi magana. Ya je masallaci ba ra mishi magana ba, ya je kasuwa ba ra mishi magana ba, ya je wurin ƴan uwan shi ba ra su mishi magana ba. Saboda mai saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kowa ya yanke hulɗa da su, hatta ƴan uwan shi ba sa mishi magana. To dai ji wannan sauti aka ce mishi ya Ka'ab bin Malik abashir, ya kai Ka'ab, albishirinka. To bai jira ya ji menene ma albishirin ba, sai ce fakarartu sajidan waraftu annahu qad jaa faraj. Yace kawai sai na faɗi ne sujada wurin. Yace don me? Don na san cewa me mafita ta zo. Shi yasa idan abu farin ciki ya same ka sai ka faɗi kai sujada, ka gode wa Allah cikin niman da ya maka. To haka Ka'ab sai faɗi sujada. Ya ce wannan albishir da aka bani har yau aka kira sunana, wanda da zan je yi magana ma ba za a amsa mini ba, amma yau ga shar ana kiran sunana Ka'ab bin Malik. Fa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasu bi taubatillahi azza wa jalla alaina. Yace sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar Da tubanmu ga Allah madaukakin sarki. Ya ba da izini, ya ce to yanzu kan kowa ya je magana da suka tubar su, Allah sarki ya karɓa. Hina sallah salatal fajr, yayin da ya sallan asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da labari cewa to yanzu su kafa an yanke musu wannan, yanzu takunkumi da aka sa musu to an cire musu, don Allah mana sarki ya karɓi tubansu. Fa zahaban nasu yubashshirunana, ya ce sai ga mutane suna zuwa suna mana albishir. Fa zahaba qibala sahibayya mubashshirun, haka ya ce aka tafi wajen abokanai na guda biyun nan, su ma na musu albishir. Wa rakada rajulun ilayya farasan, sai ga wani mutum ya hawo doki. Wa sa'a sa'a, ya ce sannan ya hau yana tafiya da sauri. Min Aslama kibali, ya ce wanda ya zo daga Aslam, wanda yake ta ɓangare na. Wafa alal jabal, sannan ya hau kan wannan dutse din. Wa kana sautu asra'u aw asra'a min alfaras, ya ce sautin san kuma da yake magana har ya fi dokin gudu. Tun kafi ya so dama ya ce mana daga kan duwatsu sai ji kawai ana mishi ya Ka'ab abashir, ya kai Ka'ab albishirinka. Falamma ja'ani, yayin da ya zo mini, alladhi samitu sautahu, wanda na ji sautinsa, yubashshiruni, yana mini albishir, sai ce nazatu lahu thawbayya fakasautuhuma iyahu bi bisharatihi. Yace sai na tube tufafi na dukansu guda biyu, sai na bashi su sadaka, sai na tufatar da shi. Bayan ya faɗi ya yi sujjada, da ya ji wannan abishir ɗin, wanda ya zai bashi labari ko ya cire tufafin da yake jikin shi ya bashi. Ya ce wallahi ma amliku gairahuma yawma idhin, ya ce wallahi na rantse a wannan ranan ban mallaki wayansu tufafin ba fiye sai wayannan guda biyun kawai. Ya ce wasta'artu thawbaini, ya ce sai na je na nemi aron riguna guda biyu, falabistuhuma, sai na saka su. A wannan rana wanda yake jikin shi kan sai da ya kyautar, wanda ya zo mishi albishir kawai sai ga ba abin da zai bashi, sai ya bashi mai tufafinsa, sai cire wannan tufafin sai ya bashi don farin ciki. Wandalaktu a ta'ammamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kawai sai na taho na fiskanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya talakkani nasu faujan faujan, sai ce sai ga mutane suna zuwa suna haɗuwa da ni jama'a jama'a, ana zuwa ana mini albishir. Yuhanni unani, suna min barka, bitauba, da wannan tuban. Wa yaquluna, suna cewa li litaniyaka taubatullahi alaik, barkanka, Allah amsa sarki ya karɓi tubarka. Yace hatta da kaltul masjida, har na shigo cikin masallaci, mutane suna zuwa suna min albishir. Saboda in ban manta ba, can baya ai da aka faɗi maganan da babu kyau, Mu'adh bin Jabal ya ce ban san Ka'ab bin Malik ba sai alkhairi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban ga Ka'ab ba, Mu'adh bin Jabal sai ya ce a'a. Wani sai ya ce kawai ai rigan shi ne ko sabuwar riga da ita ne ta hana shi zuwa. Wannan ya ce la, ya ce ba mu san Ka'ab bin Malik ba sai alkhairi kawai. Ya ce sai na taho hatta da kaltul masjida, ya ce har na shigo masallaci, mutane suna tare ni suna ta mini barka. Fa'iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun haulahu nasu, ya ce sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gefen shi, duk mutane ne suna zagaye da shi. Faqama Dalhatu bin Ubaidillahi radiyallahu anhu, ya ce sai Dalhatu bin Ubaidillahi, Allah yarda da shi, sai ya tashi. Yuharwilu hatta sa fahani wa hanna'ani, ya ce sai ya taho yana sauri, ya zo ya rungume ni ya min barka.
Yace wallahi ma qama rajulun minal muhajirin gairuhu. Yace wallahi ba wani mutumin da ya taso daga cikin almuhajirun banda Dalhatu bin Ubaidillah. Almuhajirun su ne wanda suka kaura daga Makka suka tafi Madina, su ne almuhajirun. Fakana Kabu la yansaha li Dalhata. Yace Ka'ab bin Malik baya mantawa wannan karamcin da aka mishi. Da shi Dalha ya tashi ya zo yana sauri ya rungume shi ya mishi kuma barka. Kala Ka'ab, sai Ka'ab bin Malik ya ce falamma sallamtu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da na yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala wa huwa yabruku wajhuhu min as-sururi, ya ce sai ga fiskan shi yana walƙiya don farin ciki. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da Allah mar sarki ya karɓe su, ya karɓi tubansu, ya gafarta musu. Sai ya ce mishi abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk. Yace albishirinka da alkhairin rana wacce yau ta zagayo a kanka, wacce tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka baka taba samun irin wannan ranar ba. Wannan rana ita ce wanda Allah mursa yake wanke ka, ka zo ka kasance cikin wanda Allah madaukakin sarki ya ce ya musu mai afuwa, kuma ka zo ka faɗi gaskiya, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da gaskiyanka. Wanda suka zo suka yi ƙarya, suka faɗi uzuri na ƙarya, Allah madaukakin sarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya suka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi da ya ga Ka'ab fiskan shi ta walƙiya yana farin ciki, ya ce mishi to albishirinka da alkhairin rana wacce yau ta zagayo a gare ka, wanda baka taɓa samun irin wannan rayuwan ba. Daga aka haife ka baka taɓa samun irin wannan rana na farin ciki na ɗaukaka, wanda har zuwa yawmul qiyamati ana karanta ayoyi da aka saukar a dalilinku. Faƙultu, sai na ce amin indika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amin indillah. Ya ce shin wannan tuban daga kai ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa daga wurin Allah ne? Kala la, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bal min indillahi azza wa jalla. Ya ce ai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanku daga gare shi, Allah ya riga da ya karɓi tubanku. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sarra istanara wajhuhu. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya farin ciki to sai kaga fiskan shi tana walƙiya, hatta ka annahu wajhu qit'atul qamar. Yace ka ce fiskan shi wani yanki ne na wata don haske. Wa kunna narifu zalika minhu, ya ce mun kasance muna fahimtan haka daga gare shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake farin ciki to suka ya ce suna fahimta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don suna ganin fiskan shi yana walƙiya yana farin ciki. Yace falamma jalastu baina yadayhi qultu, yayin da na zo na gaban shi, ya ce lokacin da na zo na gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qultu sai nace ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna min taubati an qali'a min mali sadakatan ila Allah wa ila rasuli. Yace to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle fa ni wannan tubattawa zan ɗauki dukiyata in bayar da ita sadaka zuwa ga Allah da manzonsa. Yace zai tattaro duk dukiyansa ya bayar sadaka. Ka duba can ya cire rigan shi ya bayar sadaka. To da ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma rigar ita kaɗai yake da ita, amma duk da haka yanda yake son Allah da manzonsa sai ce to dukiyan da ya rage ma zai tattaro ya bayar da ita. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amsik alayka ba'du malik fa khairul laka.
Ya ce ka riƙe wani sashi na dukiyanka shine yafi alkhairi, kar ka bayar duka, ka ɗibi wani abu dai ka bayar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tausayinsa haka yake wa sahabbansa, bai zai ce ka ɗebo duk dukiyanka ka bayar sadaka gaba ɗaya ba. Shi yasa musulunci in za ka bayar, za ka yi wasiya, bai zai wuce mai kashi ɗaya cikin kashi ukun dukiyanka ba. Mafi yawanci abin da za ka bayar a cikin wasiya shine ka raba mai dukiyanka kashi uku, ka ba da kashi ɗaya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar iyalanka su gaje ka shi yafi da ka bar su suna talakawa su zo suna roƙo. To haka nan ma Ka'ab bin Malik da ya ji daɗin wannan rana da ta zo, bayan ya shiga yanayi na wajen kwana 50, sai yau ya samu mafita, aka cire mishi takunkumi. Da yana cikin takunkumi ba mai mashi magana, dangin shi ne, abokanan shi ne, kowa da kowa ba mishi magana. A masallaci ya je, a kasuwa, duk inda ya shiga ba mai mishi magana, saboda an sa mishi takunkumi. To yau an cire takunkumi, sai ce to shi yanzu zai ɗauki dukiyan shi gaba ɗaya kyautar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe wani sashi dan ya so ka ba da sadaka wayansu. Fa qultu, sai ya ce inni umsiku sahami alladhi bi Khaybar. Ya ce ni zan riƙe wannan takobi na kawai, ya ishe ni wanda na samu a Khaybar. Wa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala innama anjani bisidqi. Yace lalle Allah madaukakin sarki fa ya tseratar da ni ne da gaskiya, saboda gaskiya na faɗa, ban gaya ma ƙarya ba. Don shi Ka'ab da sauran abokanan nashi guda uku da suka zo, su gaskiya suka faɗa. Wayansu kuma suka zo suka ce a kawai bari mu faɗi ƙarya. To amma Allah sarki sai da ya sokar da mai Alkur'ani, ya sokar da aya ya faɗa. Ka'ab sai ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni fa na san fa gaskiyan da na faɗa shi yasa Allah sarki ya gafarta min. Wa inna min taubati alla hadditha illa sidqan ma baqitu. Yace lalle kuma yana daga cikin tubana, ya ce ba zan sake yi magana ba face in faɗi gaskiya matuƙar na abun ne ya rage a cikin rayuwata. Ce baran yi ƙarya ba a cikin rayuwana da ya rage. Ce tun da Allah amur sarki ya jarrabe ni da gaskiya, amma ya zo ya wanke ni. Wanda falala ce babba a ce an sokar maka da Ƙur'ani ya faɗi ga tuban da kai, musamman su sabbai yadda suke girmama Alƙur'ani, yadda duk abin da suke suna aikata shi, duk ilimin da suka samu sai sun aikata shi aikace. To daraja ce a sokar da Alƙur'ani a ce mai an wanke mutum. Ko a nan duniya a ce mai, a ce wani shugaba na garinku ko na ƙasanku ya ce ya yarda da kai, to bari a ce Allah sarki ce ya karɓi tubansu. Sai ce fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimina ablahu Allah ta'ala fi sidqil hadisi منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wallahi na rantse ban san wani mutum daga cikin musulmai ba wanda Allah sarki ya jarraba shi a cikin gaskiyan magana. Yace mundu zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin, asana mimma ablani Allah ta'ala, shine abun da Allah sarki ya jarraba ni da shi. Yace ban ga wanda aka jarraba shi bai zai faɗi gaskiya amma ko ya kasance jarrabawa, ya ce sai ni. Sai ce wallahi ma ta'ammatu kizbatan منذ qultu zalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yawmi hadha. Yace wallahi ban taba ma ko da gangan in tuna zan yi ƙarya ba tun daga na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gaskiyan nawa har zuwa yau. Ka ce bai taɓa yin ƙarya ba har tun lokacin da Allah sai ke jarraba shi har zuwa yau, ya ce bai ƙarya ba.
Wa inni la'arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya. Yace kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya kare ni a cikin abun da ya rage na rayuwata. Allah ya hana ni yi ƙarya. Ka'ab ya ce ina roƙon Allah ya hana ni a ce yau na yi ƙarya har in bar duniya. Qala fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya din: laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabaw fi sa'ati al-usra hatta balaga innahum bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati alladhina kullifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Yace hakika Allah sarki ya gafarta annabi da muhajirina da ansar. Almuhajirun muka ce su ne mutanen da suka kaura daga Makka suka dawo Madina. Al'ansar kuma su ne mutanen Madina. Alladhina kullifu, wanda suka saba ba su je wannan yaƙi din ba, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, har fi sa'atil usrati, wanda suka je wannan yaƙi a lokacin tsanani. Yace innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah sarki a gare su mai tausayi ne, mai jin kai. Sai ce wala salasatin ladina kullifu, ya ce kuma haka mutane guda uku, Kab da abokanansa guda biyu, wanda aka yanke hulɗa da su, aka musu takunkumi, ba wanda yake musu magana, bara a sayar musu ba, bara a siya daga gare su ba, bara musu magana ba kuma kwana 50. To sai Allah ya ce wala thalathatil ladina kullifu, wayannan mutane guda uku su ne su Kab. Kaga wannan aya ana karanta yau kuma ta soko ne akan su Kab ne, ya nuna ma darajar su. Yace hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, har sai da ƙasa ta yi kunci a gare su, duk da faɗin ƙasan, amma sai da ta dawo musu ‘yar ƙarama, suka rasa ina za su sa kansu. To Allah ya ce ittaqullaha wa kunu ma sadiqin. A ƙarshen ayan Allah sarki sai ya ce ku ji tsoron Allah sannan ku kasance da masu gaskiya. To wannan wanda suka yi gaskiya, Allah sarki ya ce to kowa ya kasance da su. Wanda suka yi ƙarya kuma aka ce ƙarya suka yi. Saboda zamani Annabi sallallahu alaihi wasallam baka isa kai ƙarya ba, in kai ƙarya ma to Allah sarki zai saukar da Alkur'ani ya ƙaryata mutum. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islami a'zama fi nafsi min sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alla akuna kadhabtu. Yace wallahi ban taba jin wata nima da Allah wani sarki ya mini ba daga cikin nimomi bayan shiryarwa da Allah wani sarki ya shirye ni na shiga musulunci, wanda ya fi girma fiye da wannan gaskiya da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ban mishi ƙarya ba. Yace bai taɓa jin wata nima da Allah ya mishi ba fiye da wannan bayan ya shiga musulunci. Yace to ba wani niman da Allah sarki ya mishi maɗaukaki fiye da ranar da za a saukar mishi wannan, aka saukar da wannan ayoyin, aka zo aka ce mishi ya Ka'ab abshir. Shi yasa ya yi ta sadaka, ya cire tufafinsa ya sadakar, ya cire dukiyarsa ya sadakar. Fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu, ya ce ban yi haka ba, ya ce don kar in halaka kamar wayanda suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil ladhina kadhabu hina anzala alwahya, sai Allah amara sarki ya sokar da aya ga wanda suka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Sharra ma qalu li ahadin, ya ce sharrin abun da kowane ɗayan su ya faɗa. Fa qala Allah ta'ala, Allah ya ce sayalifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim turidu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannam jazaa bima kanu yaksibun.
Yalifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasikin. Allah sarki sai ke cewa suna rantsuwa a gare ku, suna rantsuwa da Allah a gare ku idan suka haɗu da ku. Don me? In suka zo wurinku sai su rantse don ku kau da kai, ku fita harkarsu, ku ba su, su ce muku so mutanen kirki ne. Faridu anhum innahum rijisun. Allah sai ya ce to ku kau da kai daga gare su, domin su ɗin nan rijisun, najasa ne, ba su da imani. Wa ma'awahum jahannam. Allah sarki ya ce makomarsu ita ce jahannam, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako game da abin da suka kasance suke aikatawa. Yalifuna lakum litardaw anhum, ya ce suna rantsuwa ne a gare ku domin ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, idan kuka yarda da su, fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasikin, domin Allah sarki baya karɓan me, baya yarda da fasikai. Saboda su fasikai kullum za su zo su ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wannan shine halin shaidanu ko kuma munafukai. Idan suka zo suka samu muminai sai su ce qalu amanna, amma wa idza khalu qalu wa idza khalu ila shayatinihim, idan suka tafi wajen shaidanun su sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, har ma suna ce ai muna musu izgili ne kawai. To wannan, amma wanda yake da tsoron Allah ya kiyaye dokan Allah, to faɗan gaskiya zai, kuma ka faɗi gaskiya duk jarraban da Allah sarki zai maka, to za ka fita ciki. Kala Kabu, Kabu ya ce kunna kullifna ayyuha thalathatu an amrin, ya ce lalle mu guda uku nan an mana takunkumi. Ulaika alladhina qabila minhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina halafu lahu, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi rantsuwansu, fa bayahum wastaghfara lahum, ya musu mubaya sannan ya nema musu gafara. Warja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amrana hatta qada Allah ta'ala fihi bidhalik. Yace amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar al'amarin mu, ya ce sai Allah sarki ya yi hukunci akan haka. Qala ta'ala wa salasati alladhina kullifu, ya ce game da wanda su aka mai musu takunkumi su uku nan, to yau an cire musu nan takunkumi. To don haka sai ya ce wa inna ma huwa taklifu iyana, ya ce domin an keɓance mu, an mana takunkumi, hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mana magana. Wa irja'uhu amrana amman halafa lahu, sannan kuma sai Allah sai aka bar al'amarinmu zuwa ga waye, amman halafa lahu, ga wanda ya yi rantsuwa, wa tazara ilaihi, ya ba da uzuri, fa qubila minhu, sai aka karɓa daga gare shi. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam karaja fi gaswati Tabuka yawm al-khamis, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Tabuka ranar Alhamis. Wa kana hibbu an yakhruja yawm al-khamis, ya ce ya kasance na son ya fita ranar Alhamis. Wa fi riwayati, a wata ruwayan kuma ya ce wa kana la yaqdumu min safarin illa naharan fi duha, fa idza qadima ba da bil masjid fa salla fi rakataini thumma jalasa fi. To sannan ko ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake dawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita, ya fita ranar yaƙin Tabuka ranar Alhamis, ya ce kuma ya kasance yana son fita wannan ranar. Sannan kuma idan zai dawo, zai dawo da rana. Wa kana la yaqdu min safarin illa naharan fi duha, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam in zai dawo, zai dawo da rana ne lokacin walaha. A wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yake shigowa gari ya dawo gida. Fa idza qadima ba da bil masjidi, ya ce idan kuma ya zo din zai fara da masallaci. Fa salla fi rakataini, sai salla rakawai guda biyu, thumma jalasa fi, Sai ya zauna ya saurari mai mutane, wayansu su zo mishi sannu da zuwa da sauransu. Haka Annabi sallallahu alaihi ya kasance yake. Kuma malam suka ce ba wa iyalansa notice su ma su shirya kafin ya shigo, tunda yana zuwa wannan wurin za a ce mai za a sanar da su cewa ya zo. Kamar yadda muka sani, masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidan shi kawai katanga ce tsakani a da, musamman yanzu kan ma duka ya dawo mai cikin masallaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka yake idan ya dawo daga tafiya. Sannan sai yake cewa an Abi Nujaid Imran bin Hussein al-Kuzai radiyallahu anhuma anna imrata min Juhaina atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla min az-zina فقالت: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: آسن إليها، فإذا وضعت فأتيني. ففعل، فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ قال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها لله عز وجل؟ رواه مسلم. Daga Abi Nujaid Imran bin Hussein, Allah ya daɗe shi, ya ce anna imratan min Juhaina, lalle wata mata daga Juhaina, atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla min zina, ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ɗauke da ciki na zina. Faqala, sai ta ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu haddan, ta ce ni fa na yi laifin da za a yanke min hukuncin haddi, faqimhu alayya, don haka kawai ni yanzu a yanke min hukunci. Fada nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira waliyinta. Faqala, sai ya ce: asin ilaiha, ka kyautata mata, fa idza wada'at fatini, ya ce idan ta haihu to ka kawo min ita. Fa fa'ala, fa amara biha annabi sallallahu alaihi wasallam, da sai wannan waliyin nata sai ya aikata haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurni, fa shuddat alaiha thiyabuha, sai aka daddore tufafinta, thumma amara biha farujimat, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam umurni aka jefe ta, thumma salla alaiha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai na Umar yake cewa: tusalli alaiha ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad zanat? Sai na Umar yake cewa: ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi mata sallah wacce ta yi zina? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad tabat taubatan, hakika ta yi tuba, tuban da law qusimat baina 70 min ahli Madina lawasi'athum, da za a riba mutane 70 a cikin Madinan nan da ya ishe su. Wa hal wajadta afdalu min an jahadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Baka ga ta mika wuyanta, me yafi ma tsanani ko yafi falala a ce ita da kanta ta kawo kanta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mata sallah. Kenan idan mutum ya tuba, Allah amur sarki ya karɓi tuban shi, to kar ka mishi wani kallon muzuru ko makamanci haka, wanda har a yanzu muna da wannan. Sai ka ga mutum idan ya taɓa yin laifi, ko da ya tuba, sai ya dinga kiran shi da wannan laifi ne. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ai wannan tuban da ta yi, ita da kanta fa ta kawo kanta. Kuma mutumin da ya tuba ga Allah sarki, sai ka bar shi da malicinsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ita fa da kanta kuma ta san cewa za a yanke mata hukunci. Kuma wannan yake nuna cewa malamai suke cewa idan mutum ya kawo karan kanshi wajen alkali, aka zo wurin alkali, to ba koma baya. In ka zo ka kawo kan kara wajen alkali, shi yasa wasu su malamai suke cewa da a ce yanzu ta je ta tuba ne bata kawo kanta ba, ba za a ce sai yanke mata hukunci ba, ko watakila sai an ce an kawo mai dalilai. To amma tun da ita ta kawo kanta da kanta, ta ce ta tayi, shikenan ya kare, ai ba wani alkali da za a nema.
In dai ba mutum wanda ya ne ya tabu ba. To don haka idan mutum ya riga da ya miƙa, shi yasa idan an zo ji alkali, to ba a cewa to yanzu fa ya za a yi, babu wani abun da za a gyara, akwai sai dai alkali ya yi aikin shi kawai. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai karatunmu na gaba mu ɗora. Abun da faɗa daidai, muna roƙon Allah sarki ba mu lada wanda.